Hello my friend, welcome to my channel Hausa Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking you get my video sometime. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu.
A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, alhamdulillah. Yamma Allah ya sa mun dawo za mu ci gaba da bayani insha Allah. Insha Allah za mu ci gaba da bayani kan maƙiya Allah, wasu wane ne maƙiya Allah insha Allah. Da dai an gani ne an san waɗanda nake faɗin maƙiya Allah, sanin kowa ne, kowa ya gani ya san abin da nake nihi, kuma an san manufata, kuma an san dalili, kuma an san abin da ya kawo wannan magana. Biiznillah ta'ala insha Allah za mu ci gaba da bayani. To alhamdulillah, alhamdulillah. Yawwa, kowa dai ya san daman ba bari zane ba, sanin kowa ne ya an san ba bari zane ba. Daman wajen buɗar girma ne, wajen kana buɗar girma ne za ka jawo ma kanka tashin hankalin da kwata-kwata ba za ka iya maganin shi ba. Wajen buɗar girma, ka tafi buɗar girma ne za ka buɗe ma kanka tashin hankalin da ba za ka iya maganin shi ba. Sanin kowa ne. Yawwa, ka san menene ko to abin da wannan mutanen, ka san yanzu wata dabara ce ta samu mutane yanzu. Da mutum ya laihi kamar menene, da mutum ya laihi gusumcin Niger, kamar menene gusumcin Niger, abin da ya shahi kudancin Niger gaba ɗaya. Da mutum ya laihi can wajen, to menene yake kawai gaba ɗaya zai taso ya dawo arewacin Niger ne, ba don komai yana son ya dawo arewacin Niger kawai ba don komai ba, saboda shi ya biya buƙatar shi, yana ganin kamar ya ɓoye na nan ba za a taɓa ganin shi ba abin da yake gani. Kuma Niger gaba ɗaya ba inda za ka ɓoye ba. Da ka ga Niger gaba ɗaya ka ɓoye mutum a Niger, da ka ɓoye mutum to za ka ɓace ma wanda bai san ƙasar ba. Amma insha Allah nake ganin wanda ya san ƙasar nan ba za ka iya ɓace mishi ba, ba za ka ɓace mishi ba insha Allah. Kuma zai kama ka ta ko ina ma zai kama ka. Daman shi dai abin da ake buƙata ga mutum zama na kirki, zama na kirki. Ba ka tara mutane da yawa ba, ka zama na kirki, ya kasance duk abin da za a yi komi yau, komi, komi kake ganin banza ta samu, komi kake ganin banza ta samu gare ka, ka kiyaye, ka kiyaye mutumin da ke shi ya maƙocinka da mutumin da kuke gari guda, kai ko ba gari guda kuke ba dai a musulunci ba a son ka shiga hanyar mutum. In ka yarda da musulunci to ka kai haka nan, in kuma ka yarda da musulunci ba to za ka ɗauko haka ka yi. Yanzu lalle dai haƙiƙa dai abin da yake dai wanga mutane gari ɗaya muke da su, gobara ne haƙiƙa dai wanga gobara ne, tabbas wanga duka gobara ne, gari ɗaya muke da su. To amma bai zan Allah ta'ala lalle dai ni dai ka san shi abin da ka sani haɗi ne ke ga bakinka. Allahu alam, Allah shine masani. Amma ni dai kullum faɗa ma Allah nake wannan abin tsakanina da su, wannan abin Allah nake son ya ɗora da kan wannan abin, ko au in yi nasara kan shi ko in yi shahada, Allahu alam, Allah shi dai ne masani. Amma ni dai a zuciyata dai insha Allah ba zan bari ba. Kuma abin da ke nan wallahi in cakir kun ja maka ku tashi hankali tsakanina da Allah, mutanen cakir kun ja maka ku tashi hankali don wannan abin ku cire shakka. Ni a wajena wallahi wajena wanga yadda ka san ma babu iko ne Niger, wallahi ni dai wajena ko yadda ka san ba iko ne Niger, kaga da iko ne ba za su taɓa hana ni wannan abin ba. An yi magana a ce dangance da irin ka san akwai lahin da ke ɗauka ka ce ka ba mutum kuɗi, to na dai abu ne wanda ya kafirci, ka ɗauki kuɗi ka ba mutum kamar shi, kaga me ke sunan shi wannan, wa ke sunan shi wannan wanda ke control ɗin wajen Ibrahim Gwanda. Kaga kamar wannan Ibrahim Gwanda ka tsaya ka diba Ibrahim Gwanda, to menene wannan Ibrahim Gwanda? Lalle abin da ke da kwai shi a ganin shi abin da ke da kwai, kaga ko da ya taso a rayuwar shi ya yi wani iko can, ya yi wani waje, ya hukunta mutane, ya hukunta mutane, ya ga rayuwa, ya yi rayuwa bisa mulki, yana ta mulkin shi, ya ga ya rayuwa haka. A ƙarshe kuma tsufa ya taho mishi, duk abin da ya tara bai duba wannan, duk wadatar da Allah wadatar da shi bai duba wannan. Kuma yanzu an kawo shi kan al'umma wanda yake asalin inda aka yi Allahu alam ban sani ba inda aka yi din ba inda aka yi, dan ka san ba gobiri ba za ka cewa ga asalin inda aka yi shi Allahu alam ba za ka wani haka nan ba. Yawwa, za mu dai ce gaba ɗaya. To abin da za ka gani yanzu an maido shi nan wurin, abin da ya ɗauka duk ya ɗauki mutanen duka sakarkari ne gaba ɗaya. Ya je ya shiga cikin birni, in ya je cikin birni zai daidaita da shi da mutane da kaɗai ne. Amma yana dawowa ƙauye, yana dawowa ƙauye ya ɗauki mutane, mutanen ƙauye.
Wani da mace shi da control. Kun fahimci abin da ke ko fahimta ba? Shi Ibrahim Gwanda shi ne za ka nan kana da mace, amma shi Ibrahim Gwanda shi zai control. Alaihin abin da ya shahi cikin gidanka, wani ya laihi shi zai ɗauka nauyi, zai ɗauki nauyin abin gaba ɗaya, ya yanke abin da yake so ya yanke kuɗin da yake so a ɗauka a ba da, ya ɗauki abin da ya ga dama da shi da masu biye shi. Kuma yaƙin shi wanda aka mai laihi shi ma a ɗauki wani abu a samu a baya. Shikenan bakin kayi ƙoƙari ne tsakaninka da mutum, kayi ƙoƙari tsakaninka da mutum, ka zo kana wata guntuwar gaba, ga ka ga mutum, ga ka ga mutum, dare da rana ga ga shi, ga ka ga shi, ga uban shi, ga uwar shi, ga kakan shi, ga ɗiyan shi, ga duke, ga komi. Amma tsaba kana jin tsoron Ibrahim Gwanda ba za ka iya yin wani abu ba. Kuma ba ma tun kan ga Ibrahim Gwanda, tun ma wancan sarakin na gaban su. Amma ni ne ganin wannan abun, menene wannan abun? Ni gani nake wannan abun duk akasari dai wannan lokacin jahiliya ne da wannan abubuwan suka yi wa. Ni abin da nake gani lokacin jahiliya ne wannan abubuwan suka yi wa. Amma insha Allah wannan gamin in kun taɓo rikici to insha Allah za ku gane shi. In kuma baka taɓo rikicin ba, bi iznillahi ta'ala za ku gane shi. Dan ni ba bari zane ba. Eh, lalle ba bari zane ba. Kuma mutanen Cakir hakika kai Ibrahim Gwanda har zazzana mutane kai, ka duba, ka duba mutane wannan makera suna ɗan gangama kuɗin lanho suna ɗauka suna baku, ba su faɗa ma gaskiya ne ba. Inda sun faɗa ma gaskiya to kamar wannan wurin da suke magana, mu ne ke asalin gari, mu ne asalin garin nan, mu ne ke da shi. Duk wani wanda ka ji ya ce shi da ke ƙarya yake, ko wane ne. In akwai mai magana ya hito ya faɗi. Duk wani wanda ka ji ya ce su ke da garin nan ƙarya yake, mu ke da gari. Kuma wannan da ka ji lalle a ce wanda yake matsayin ɗan uwanka ya zauna da shi, wannan wake sunan shi, wannan shege ɗan shege ɗan maimai. Wannan ɗan maimai shine uban Garba, shine uban Iliya, shine uban wani Rabo, uban duk dai ga dai ɗin shi nan. To hakika wannan abu ina son kai ya Ibrahim Gwanda, wannan ɗan maimai. Kaga dai daman ɗiyan shi suke maka control yanzu suna haɗa da kuɗi wanda ya ɗan maimai, uban da ya ɗan maimai, uban uban shi ya daddaga ma uwa tai. Kai ba ma wanda ya ɗan maimai, kakan ɗan maimai na 170 uban shi ya daddaga ma uwa tai. Kakan ɗan maimai na shekara 170 uban shi ya daddaga ma uwa tai. Ni ke faɗin wannan hira. Sai ka zo ga wake sunan shi ainihin uban gayya, ana kiran shi Ari, Ari ko, Ari ko Konari. To shi ma uban da ya shi, uban kakan shi na 180 uban shi ya daddaga ma uwa tai. Kuma ana son wannan saƙo ya zo wa mutanen Cakir, wallahi da ku nake. Dan ni duk mutanen Cakir wallahi, wani mutanen Cakir za a ce a raga mana kowa ne, wallahi ni ban gode ba. Duk wanda ya ce a Cakir ya ce a raga mana ko yarinta ko ba da hankali ko mi ya faɗa mana ko kowa ne uban ya ba ɗan sanda ba, ni ba ya ba magana ya hiya ba. Don wannan abin ka fahimci abin da ke da ku, wallahi ni na tayi da abu ne wannan abin da ke da kwai mene ne ko au mai nasara au mai shahada, au mai nasara au mai shahada. Amma magana ni ka mana abu ka sha ka zo kana yawon ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san kowa ne ba kai. Ka mana abin da ka ga dama ka zo kana yawo ina ganin ka kana gani na, ka cire shakka, ka cire shakka. Wannan abin ya wuce zamani ake yin shi. Ni ba a Nijar ba iko ne nake tsoro kamar laihi ka sha wai a ce iko zo ya magana ka zo ya magana ya ce a bari ƙarya ne. Tsakanina da Allah a Nijar babu wannan ikon. Kuma abin da nake so an gani, kuma ni abin da nake so an sa mutum cikin idanun nawa. In akwai iko an gama Nijar za na gani, tunda da ikon sun san ai zalunci tare da su a zo a ci kuɗi su daidaita kuɗi suke gyara komi ko to kowa tabbatar da haka nan. Akwai wake sunan shi, akwai Abu na ƙungiya, uban da abu uban uban shi daga wati. Wannan wanda nake so ya ɗiyan Abu su nake so ya da shi kan shi ɗan mushi ina son ya wannan abun. Sai ku shaɓawa wake sunan shi Isa Zure ko amma ya ɗan mai kenan. Wannan abin ku jiya da Garba wake sunanka, lalle Garba ai ya uwarka ce to kuma ai ka san akwai lokacin da ka gama ka zo ka yi zina da ita dangantar lahin da kan wasu to ina gan ba hankali sai ka ƙara. Kuma ina son wannan abin ya zo ga kunnen Garba. Gayya ka yi abin da na huɗu kan kakanka sai da mu kakan su kenan, kakan su Boye, kakan su Gengiyadi. To shi ma da mu abin da kenan ko saka wanda hidan uban shi da daga mu uwa te ni ki faɗo ga hira ku ya ku fahimci abin da ke da ku ga fitina sai na ga za ta kuma to tsakanin da ku. Yawwa kusan da wannan. Ma'assalam.